Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna Bodarar Amarya, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Don jinga aka yi da kai, ba a yi da kai a hanya za ka zub da mu ba. Ka ga Hamisu, mu tafi, kar ka bashi ko da ƙwandalar mu tari wata mota idan shi baya son hakkin shi. Daga haka Inna ta wuce gaba, Hamisu ya bi bayanta, ganin da gaske suke tafiya za su yi kuma shine da asara, shi yasa ya tsaki ya ce, "Wancan tsohuwa an yi masifaffiyar 'yar bala'i, gashi bani da ko hujja ko dalili bare in yi yadda zan yi su biya." Mur ya sha ya kunna yana hurar hancin shi ya same su ya ce, "Ku shiga mu tafi, ba don halin ku ba, sai don kar in yi asara, amma ta yaya za ku yi hayar mota da mai cuta ba ku faɗi mini ba? Maganar gaskiya ke Bodara, in kika ƙara min tusa a mota zan yi miki Allah ya isa, kuma wallahi ina ajiye ku ban koma ɗaukan ku, kuɗin zan haƙura da su. Don gwara na tsira rayuwata ba zan kowa." Banza kowa ya yi mishi har ya tada mota yana mita tare da sauke gilashin motar shi. Cikin amincin Allah suka shiga garin Gada. Salamatu sai ware idanu take tana duban gari kamar dai ba shi ba. Inna ma da ƙyar ta gano hanyar gidan har ta kwatanta wa direba har ƙofar gida aka ajiye su. Da yake yanzu hanyoyi sun samu, yara da ke wasa a ƙofar gida suka yi tsaye suna kallon motar. Kabiru sai wani ɓata rai yake yi, dama can shi ko garin bai sani ba. Hamisu fitowa yayi tare da biyan direban kuɗin shi, sai mita yake yi. Nan Kabiru ya ja tsaki don maganar direban ya dame shi. Nan ya kwashi jakar kayan su da ƴar tsarabar da Inna ta yi musu suka shiga ciki. "Assalamu alaikum," Inna ta faɗa tana gaba suna baya. "Maraba da ku," wata mata da ke farfajiyar gidan tana daka kalwa ta ce, "Lallai marhaban da Hajiya, ku ne da safen nan?" Dariya Inna ta yi ta ce, "Wallahi kuwa mu ne Anne, ina kwanan ku? Lafiya lau, ku iso, maraba maraba, ga wuri ku zauna." Wadda aka kira da Anna ta ce a lokacin da ta shimfiɗa musu tabarmar kaba a ƙofar ɗakinta. Cikin 'yan mintoci sai ga mata da maza na ɓullowa ta kowane kusurwa ta gidan, da yake gidan taro ne. Kowa sai kawo gaisuwa ke wurin Inna, tun daga ƙannen mahaifiyarta maza da matansu da ɗiyoyinsu har zuwa surukai da jikokinsu. Washe baki Inna ta yi tana ta amsawa tare da musayar gaisuwa. Nan ta gabatar da Kabiru da yake ba kowa ya san shi ba, da kuma Hamisu a matsayin mijin Salamatu. Sosai aka gaggaisa, daga nan aka kawo musu zazzafan tuwon dawa da miyar kuka da fura da farar hatsi da ta ji nonon kindirmo. Kabiru ɓata rai yayi ganin tuwon, don shi ya tsani irin tuwon nan na garin masara ko na dawa ko na gero. Tsaki yayi cikin rai tare da cije gefen leɓɓan shi a ɗan ƙasan idanu ya dubi Inna. Nan ta gane abincin ne bai mishi ba, amma basarwa ta yi don ta san shi gami da ci idan hanjinsa sun fara yare dole ya tura shi dole ya ci. Bayan sun gama gaisawa tare da firar bayan rabuwa. Masauki aka kai Hamisu da Kabiru. Da suka fita Inna ta dubi Salamatu, tausayinta fal a ranta ganin yadda duk ta sauya ta kasa walwala da sukuni. Amma dama mun zo akan wata matsala ne, Inna ta furta tana tattara natsuwarta tana duban Anna. Anna ita ce babba kuma dattijuwa a gidan na Gandu, domin ƙanwar mahaifiyar su Inna ce. Akwai ƙannensu maza guda biyu da suke raye. Duk suna rayuwa da iyalinsu a cikin gidan. Tana da son zumunci sosai. Haka tana ƙaunar Inna da iyalinta. Sai dai ita Inna ce bata cika son zumunci da kulawa da dangin ba tun lokacin da likafarta ta kama ta miƙe. "Ina jin ki Hajiya, wace matsala?" Gyara zama Inna ta yi tare da zayyano wa Anna duk abin da ke faruwa har zuwa ga Maƙasudin zuwan nasu. Girgiza kai Anna tayi tace, haƙiƙa biri yayi kama da mutum. Hajiya, ni kam na yi mamakin zuwanki, ashe ba zumunci kika zo ba, don ba mu da wani sauran muhimmanci da amfani da za mu yi miki da zai cancanci ki waiwayo mu, ki dube mu a matsayin mu ne ƴan uwan uwarki. Wallahi albasa ba ta yi halin sabulu ba, albasa ba ta yi halin ruwa ba, amma babu komai, dahuwar mutum mai ƙosar da shi. Salamatu, haƙiƙa na tausaya muku, kuma ni yanzu ban san yadda zan yi ba, amma ni yadda ban san dama ta inda baki ya karkata ta nan yawu ke zuba, sai dai sai ku shiga daji ko za ki gano itacen, amma kam tuni aka sare itacen garin nan aka yi mana titi, sai dai ba a ƙin ta mutane an ce wa ɓarawo ya gudu. Kuka Salamatu ta fasa ta ce, don Allah Anna ki taimake ni, na san ke ce tsohuwa mai tarihi a garin nan, bai kamata laifin da Inna ta yi muku ya shafe ni ba, ki yi mini shiru shawaran kanya, ai barewa ba ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba, ke ma daban ce, ko mutuncin ne da ke da uban da ke ko mutuncin da ke uban wa kika gani da shi, ni babu ruwana na ga laifi ga mai doki. Ni babu ruwana ga fili ga mai doki, Anna tace tana kakkaɓe tsummokaran zaninta ta ɗauki 'yar sandarta ta yi waje. Inna hannu ta aza a ka tare da fashewa da kukan nadama. Hamisu, ashe haka kai da shahadar zama da Salamatu, anya a wannan ƙarnin za a samu mahalarci irinka? Ni dai na ga jarumtarka, Allah ya saka maka da mafificin alheri. Dariya Hamisu ya yi tare da kai lomar tuwo a bakin shi, wani irin lumshe idanu ya a lokacin da daɗin garɗin tuwon ya ratsa dukkanin sassan majiyar jin daɗin shi. Kabiru kenan, ai yi wa kai ne, sannan so ne silar komai. Ina ƙaunar Salamatu, bana jin akwai ranar da zan iya dainawa, don ban fara ƙaunar ta don in daina ba. Ka ga masoyin gaskiya, inji Kabiru tare da tashi tsaye yana sarawa Hamisu. Dukkansu suka yi dariya, sannan Hamisu ya ce, ashe kai duk son da kake yi wa mace da zarar ta samu wata tawaya za ka rabu da ita? Ai wannan tambayar amsarta a fili take, don cuta iri-iri ce, sanin kanka ne tusa ta daban ce, ni kam ba zan iya da kayan wari ba. Kana ganin Salamatu ƙanwata ce, amma wallahi ranar da aka yi aurenta yini na yi sadaka da dare har nafila godiya ga Ubangiji na yi don na ƙosa in daina ganinta, shi yasa ko gidanku ban taɓa zuwa ba. Duk da sau uku ne ta yi tusar a gabana sai yau ɗin nan, amma ji nake kamar in ɓarar da godiyar yarinyar nan. Dakata Kabiru, ai har da kyan fuska. To mu bar zancen, ni dai ina son ƙayata a haka. Kana cin kayan haushi da wari, amma dai mun gode don gwara zamanta a gidanka da ta dawo mana gida, da ta dawo gidanmu. Ni ka ga zan fice in zaga wannan ƙayataccen garin ko zan samu abincin da zan iya ci, don ni gaskiya bana son irin wannan abincin tuwo. Kabiru ya ƙara zancen yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Hamisu ya girgiza kai tare da yin murmushi, sannan ya ci gaba da cin tuwonsa har Kabiru ya fita. Inna da kuka take yi ba ta ƙi ta tashi. Inna, ba kuka za ki yi ba, ki tashi mu je ba wai wancan masifaffiyar tsohuwar haƙuri ba wancan masifaffiyar haƙuri, in ba haka ba ba za ta taimake mu ba kuma ta hana sauran taimakon mu. Daƙuwa Inna ta ma Salamatu tana shashsheƙar kuka ta ce, yanzu don baki da mutunci ƙanwar uwata za ki kira da masifaffiya? Yi haƙuri Inna, Salamatu ta ce tare da jan bakinta. Inna ko zaune ta yi tana sumbato a kan duk abubuwan da ta yi a baya wanda sai a yanzu take ganin rashin dacewarsu. Inna, in za ki faɗi faɗi gaskiya, ko mai take ja maka ka biya, sai mu gode Allah shi da ya so shi da gode Allah shi ɗaya, don shi ne sarkin gaskiya. Ya mallaki Inna, ki yi wa Allah ki dubi maraicina da aurena, ki taimake ni Anna, wallahi mijina Ya yi iya ƙoƙarin shi. Inda wani ne da yanzu ya sake ni. Mazan birni ba su iya da na nan. Aurena yana ruwa tsundum matuƙar baki taimake ni ba kakata, rabin raina, abin alfahari na. Oh, yau na ga iya yi makaho da susar ido. Ni zaki ma daɗin baki Salma? Ke dube ni da kyau ki ganni. Na ga jiya, na ga yau, gobe ma insha Allahu, in Allah ya yarda zan gani. Don haka baki isa ki sa ni abin da ban yi niyya ba. Daga ke har uwar taki kar nake ganin ku. Ashe dai muna da rana. Ai daman komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Ga ku dai bainar asiri. Salamatu wata dariya ta zo mata ganin yadda Anna ke kanne idanu ɗaya tare da karkace leɓe tana masifa, sai dai ta yi saurin haɗiye dariyar tata da ta yi ta dinga magiya. Nan Inna ta zo har ƙasa ta durƙusa suna ta roƙon Anna har ta sauko ta haƙura. Bari ku ji in faɗa muku magana ɗaya. Zan baza yaran gidan nan daji tare da ke Salmo, ko za ki iya gane icen, amma ba a nan gizo ke saƙa ba, don a gaskiya yanzu ma garin nan babu icen kuka, wadda na sani ɗaya ce, wato wata uwar kuka, duk an karaɗe shi an yi hanyoyi, sannan icen mai haɗari ne wadda ba a kowace ke dosar icen ba, amma kun san mu nan garin mun gaji dawa, shi ya sa jikokinmu ke dosan inda icen nan take, don ko miyan kuka da muke sha da ita ta icen ce, sannan ita sanda ina bayar da magunguna duk Juma'a sai na je na ɗebo ganyen ta da sassaƙenta. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Wataƙila ita ce Anna. Ke wagara turaren bukka wa ya faɗa miki? Anna ta faɗi tare da hararar Salamatu. Yanzu dai gobe ku shirya, zan ba ku addu'ar da za ku karanta idan za ku tunkari dajin. In kuma Allah ya ba ku nasara kuka gano icen, ita za ku karanta kafin ku sassaƙa itacen, domin shiga dajin haka sakaka babu wani tsari abu ne mai haɗari. Haka ba ƙaramin yaƙi ba ne tunkarar icen kuka ba tare da har tsari a jiki ba, don mazauna ne na masu daji. Waro idanu Salamatu ta yi tana ta yi. Bata yi aune ba sai jin wani abu ta yi tsuuu zuɓɓu. Inna da Anne a tare suka falfala ɗaki tare da turo ƙofar saboda azaba. Tuni Anna ta mance da sandarta yau. Yau ta gane ciwon ƙafa ashe ya jima da warkewa, don har ta riga Inna shiga ɗakin tana sauke numfashi. Inna har wani jiri take ɗibanta don yau tusar Salamatu biyu ta sheƙa, abin da ta jima ba ta yi ba. Wayyo Allah, ka kawo mana ɗauki, ka sa a samu icen nan. Amin. Ashe haka ne take saƙo tusa kamar saukar aradu. Haka muke fama Anna, ki taya mu da addu'a. Salamatu wasu ƙwalla masu zafi ne suka dinga gangaro mata, wai har da Inna cikin masu gudunta, wannan wani irin jaraba ce? Lallai ta ga izza babbar a rayuwarta. Jin sanyi a kafaɗarta ya sa ta waiwayo tare da duban wacce take dafa ta goge hawayenta tayi tana murmushi ta ce, "Ladingo, Ladingo, Salmu, me ke damun ki ne? Me ya sa ki kuka?" "Babu komai, Ladingo." Salamatu ba tare da amsa da sanyin murya. Mari da Tani ne suka fito tsakar gida suna surfe. Nan yara suka dawo cikin gida suna wasa. Salamatu na zaune tana tunani har sanda Inna da Anna suka fito. Kawar da kansu tayi kamar bata gansu ba, duk da ta ga Inna na kallonta, amma Anne sai hararta take tana zaune nesa da ita. Matan gida duk sun fito suna aikace-aikacensu, maza ma wasu sai shige da fice suke yi, shi yasa Salamatu ta ji zaman ya gundure ta, tashi tayi ta shige ɗaki. Bari shige min ɗaki kike yi ya ma daina baki sha'awa, don ban ga shegen gorar da zai kwana wuri ɗaya da ke ba kina santalo wannan uwar tusa.
Sa ciwon ciki, yanzu haka cikina sai hautsinewa yake. Haba Anna, don Allah ki rufa masa asiri, dubi fa duk hankalin mutane ya dawo kanki. Ke yi min shiru, haka kawai a dake ni a hana ni kuka, wallahi sai na faɗa don babu bare a gidan nan, duk jini ɗaya ne, daga mazan har matan, ko don ke baki da son zumunci. Ke Lantana, Mari, Karime, Sa'ade, ina Ladingo, duk ku matso ku ji. Anna, don Allah kar ki faɗa. Inna, barta ta faɗa. Barta ta faɗa, idan ma ta faɗa musu sai me? Inji Salamatu ta fito daga ƙofar ɗakin tana hararar Anna. Anna tsaki tayi ta ce, kin gani ko? Ai hali zanen dutse. Kuna ji kowa ya buɗe kunne ya ji. Salmu dai ta zama bodara, ciwon tusa ne ya same ta ta dalilin zuwan su nan, wai iccen kuka suka zo sassaƙa. Don haka kowa ta faɗa wa mijinta gobe za a fita daji, ko Allah zai sa a dace da itacen da suka zo nema. In kuma an rushe shi to ta tabbata bodarar amaryar Hamisu. Daga bakin ƙofar ɗakin Anne wani sautin tusoshin ya dinga fitowa babu sassauci, kamar dai yadda Salamatu ta fusata haka tusar ta dinga fita zut tashin hankali. Anne da sauran mutanen gida da yaran kowa ya yanki hanyar shi yayi ta kanshi. Wasu har sun fice daga cikin gida. Anna wata ƙofa ta koma ta zauna don yanzu tsoron tusar Salamatu take, don gani take yi kafin ta tashi tusar ta ida kassara ta lahira idan an dace lokaci yayi. Salamatu duban wurin tayi ta ga wayan babu kowa. Wata dariya ta ƙyalƙyale har da buga cinya ta ce, war kowa ya ware, sai ni Salamatu matar mijina, yau dai tusa ta yi mini rana, don ta huce mini haushinki Anne. Cike da farin ciki ta shige ɗaki tana tuntsirewa da dariya, musamman idan ta tuna yadda matan gidan suka dinga kallon ta sanda Anne ke ba su bayani a yadda suka gigice suka gudu. Bayan sallar isha'i ne Hamisu da Kabiru suka shigo gidan. Sun sami Inna da Salamatu zaune a ƙofar ɗakin Anne, amma ita kuma Anne tana daga gefensu ta rakuɓe don tsoron Salamatu take yi. Gaisawa suka yi, nan aka kawo musu abinci, Hamisu kaɗai ya ci don Kabiru ya ci indomi da ƙwai a teburin mai shayi. Nan Inna ta faɗa musu gobe ne za a fita daji neman itacen kukan. Anna murya ƙasa-ƙasa take ƙara ɗora musu bayani akan wanda Inna ta yi musu. Nan sauran mutanen gida maza da mata suka fiffito fili, har yaran gidan suna wasa. Manya ko fira suke taɓawa har zuwa 11:30 na dare, sannan kowa ya watse. Ranar dai Anna a waje ta kwana, ita da Inna. Duk sanyi da ake yi, Salamatu ko tuni ta haye gadon Anne ta mimmiƙe, duk juyi sai ta zubi da ƙarar tusa har da safe. Madalla da ku jikokin Garba Dawa kakan daji, sai ku 'yan gado. Ba ku shige ba a jinin ku kuka gada. Ihu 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 ihu, bara haka nan Anna, kar ki sa in sari mutum in ɗauka naman dawa ne. Ni ɗan Liti jinin Garba Dawa, jikan Anna, uban Ladingo. Hamisu da Kabiru kallon juna suke yi domin sun ga yadda jikin mazan har da matan ya ɗauki ɓari. Ku tafi lafiya, ku dawo cikin salama, kai Kabiru da Salamatu da ango Hamisu, sai ku riƙe wannan addu'a don ku ne ba ku san da ita ba. Da zarar kun shiga daji ku karanta salawabalawa salawa ɓanɗas haka, in Allah ya sa kun dace da iccen ku karanta ta kafin ku fara saran shi. Sai abu na ƙarshe, sai kun jajirce domin akwai haɗari sakaka gida da mazaunin hanya. Anna, kar ki damu, ai ba matsala tunda suna tare da mu, ku shige muje, inji Ɗanliti cike da izza. Wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro da Salamatu ta ce, Innarmu mun tafi.
Rungume ta Inna ta yi tana tausayawa da fargaba fal a fuskokinta domin bata san yadda abun zai kasance ba. Goge Salamatu hawaye ta yi ta daina kuka. Daina kuka Salamatu. Da yardar Allah za ku dawo lafiya kuma za a dace. Inna ta yi guntun inna ta yi inna yana gudun wani abu ya sami Shalele ba bai saba shiga daji ba, amma gashi a dalilina ya sanya rayuwar shi a cikin haɗari. Ke dalla can 'yar shalelar kazar uba, zaki wuce ko sai na saka sanda na bugi banza. Hararar da Salamatu ta yi ma Anne ya sa ta yi gum da baki. Daga nan Salamatu ta bi bayan su ita da Kabiru ne a baya, yayin da Hamisu ya shiga cikin su ɗan Tala da ɗan Liti na gaba, saura kuma suna baya.